Wannan akwai wasu wato abubuwa kamar guda biyu zuwa uku wanda yake damun mutane matuƙa gaya, kuma wannan abu ya shafi lalura ce ta sanyi ita ma, amma tana da nau'o'i da daban-daban. Kamar zan lissafo matsalolin, wanda ya san yana da wannan matsalolin to ya wannan haɗin zai warke ne kwata-kwata insha Allahu rabbi. Na farko, mutumin da yake da bushewa, wato busasshen tari. In kun ji an ce busasshen tari, busasshen tari shine wanda yake kamar da makogwaro, daga bisani kawai sai ka ji an ce matsalar ta zama asma. Mai fama da wannan matsalar. Sannan da mutumin da yake fama da ciwon makogwaro na daji, akwai ciwon makogwaro na daji, kansa kenan. To wanda yake fama da wannan, shi ma in yi wannan haɗin zai warke duka insha Allah. Sannan ko ƙurajen baki da harshe, mutumin da yake yawan fama da ƙurajen baki ko ƙurajen dadashi ko ƙurajen harshe, yi wannan haɗin insha Allahu rabbi, yi wannan haɗin na wata ɗaya zai warke gaba ɗaya cikin yarda Allah. Sai kuma a mai fama da yawan kumburin ciki da lalacewa ciki, kumburin ciki da lalacewa ciki, ba wancan na basir ba, wannan na sanyi ne. To duk mutumin da ya wannan haɗin insha Allahu rabbi zai rabu da wannan. Sai mutumin da yake fama da makogwaro, wato ƙurajen makogwaro. Akwai wasu ƙuraje guda biyu da suke fitowa a nan, za ka ga sun riƙe mutum nan bai iya magana. Wani lokaci sai ka ga mutum ya fita hayyacinsa. Ko kwanan nan akwai kes ɗin da ya faru haka. So wannan ƙuraje da suke cikin makogwaro, idan kana wannan haɗin in Allah da za ka rabu da shi gaba ɗaya. Waɗannan kenan. Wannan wani haɗi ne? Da farko ana so ka samu albasa guda biyu in madaidaita ne, in kuma babba ce ka samu ƙwaya ɗaya. Sai a ɓare ɓawon, sai a yayyanka ta. Idan aka yayyanka ta sai a sa ta a blender a markaɗa ta, ko kuma in ba blender a samu ƙaramin turmi a jajjaga ta, sai a matsa ruwan ya zama to an samu ƙaramin kofi, ruwan ya kai kamar ƙaramin kofi ko glass cup ƙarami haka. Sai a ajiye a gefe. Sai a samu ɗanyar citta babba guda ɗaya, sai a kankare ɓawon, sai a yayyanka ta, sai a tafasa ita ma, ruwan kai ya wuce glass cup, wato ƙaramin kofi. Idan aka sauke aka tace, sai a ɗauko wancan ruwan albasa sai a haɗa da wannan ruwan citta, shi ma sai a ƙara maida shi a wuta ya ɗan yi ɗumi, ya ɗan dahu haka kamar ti, sannan sai a sauke shi. In an sauke shi sai a samu cokali 2 na zuma sai a zuba a juya. Duk mutumin da yake da waɗannan lalurorin da na lissafa, bi izinin lahi rabbi in yi kwana 30, wata ɗaya yana wannan, bi izinin lahi rabbi zai warke gaba ɗaya insha Allah. In Allah yadda. Albasa biyu, citta. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an samu abin da ake so, to wajibi ne ku sanar da al'umma su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.